Ya nuna mana wannan rana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibada mu, ya sanya mu dace. A gurguje, kafin shigowa liman, kanun labaran khutba shine madakhil shaitan, wato hanyoyi da shaitan yake samu yana shiga dan adam, hanyoyin da yake samu yana shiga dan adam har ya zama cewa ya lalata masa ayyukansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. A tun farko mun gani a tarihi yadda shaitan ya halakar da kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam ta hanyar yaudara har ya kai ga inda ya kai. Kuma wannan abin da shaitan ya yi, dama ya lashe takobi tun lokacin da abin da ya faru tsakanin shi da Adam ya faru, ya kima Annabi Adam alaihi salatu wassalam sujada, Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance shi. Tun daga nan shi kuma ya lashe takobi cewa sai ya halakar da 'yan adam gabaki ɗaya. In ka dubi irin ibarorin da shaitan yake amfani da su na ba da tabbas ne, la'ahtani kanna zurriyatahu illa qalila, la uzayyinanna, la ga suna waɗannan manya-manyan kalmomi da ke nuna tabbas tare da rantsuwa na cewa tabbas sai yayi abin da yake so na halakar da jama'a. Sauƙinmu da sa'ar mu shine Allah maɗaukin sarki da ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, su bayina ba ka da wata hanya ko wani ƙarfi a kansu na halakar da su. To amma wannan halakarwa da shaidan yake ma 'yan adam, kuma 'yan adam ɗin musamman musulmi, saboda wanda ba musulmi bai da imani dama shi baya da wani rabo ma kwata-kwata a wurin Allah maɗaukin sarki, balle ma ya zama cewa dama halakakken ne da. Amma wanda yake da imani musulmi shine matsalan tafi yawa a gare shi, shine shaidan yake zayyana masa ayyukansa, ma'ana ƙawata masa miyagun ayyuka ya gansu cewa kyawawa ne. Shine shaidan yake yaudaransa, shine shaidan yake fito masa ta nan ɓangaren da can, saboda ya riga ya lashe takobi cewa sai na zo masu ta ɓangaren hagunsu da damansu da ko'ina. Sannan da ƙarshe ya lashe takobin cewa wala tajidu aktharahum shakirin, ba za ka sami mafi yawa daga cikin bayan nan naka a matsayin masu godiya ba. Kaga bakin gayan sharri da shaidan zai kulla mutum ya zama cewa gaba ɗaya ya bloki masa hanyar sanin cewa ma Allah ne ya masa ni'ima, balle ma ya gode masa. Kaga wannan babban rigima ne. Sa'an nan mutum ya dinga aikata barna, kuma shaidan na nuna masa cewa wannan barnan daidai ne, kuma yana kyautata masa, yana ƙara yi masa ado, yana ganin cewa wannan abun ba daidai ba, abin nan ba a buƙatar tuba ma, balle ma har ya san cewa kuskure ne. To irin waɗannan hanyoyin za ga cewa kowa akwai irin tarkon da shaidan ya masa. Zai yiwu saboda kasancewa ka wuce wani tarkon, to shaidan ba zai fuskance ka da irin wannan tarkon ba. Misali, kai musulmi ne tsayayye, mutumin ƙwarai alal misali, to shaidan ba zai baka shawaran ka je ka sha giya ko ka je neman mata ko wani abu mai kama da haka nan ba. Sai ya zayyana maka wani musiba wanda za ka ce a abin ma ba komai ba ne ba, ko kuma dan wannan zunubin dan kaɗan ne ma bai kai ya kawo ba ma, balle ma har ka ga cewa laifi ne har ma ka iya tuba. To irin wannan yana nan da yawa wanda shaidan yake ma mutane tarko. In mutum bai fada wannan bai fada wannan, in mutum bai fada wannan bai fada wannan. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya sanya duk tarkon da shaidan ke kafawa, Allah madaukin sarki ya mana tsari da shi. Ya kamata mu dage wajen kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yawan addu'o'i na neman tsari daga shaidan, da kuma nisanta duk wani abu da muka san cewa shaidan ne ke ƙawata shi, tunda Allah ya riga ya ga mana cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shaidan maki ne a gare ku, ku riƙe shi a matsayin haka, saboda yana kiran mutanensa ko kuma 'yan fatinsa domin su zama daga cikin mutanen masu shiga wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu daga hanyoyin shiga hanyoyin shaidan da hanyoyin da yake bi yana halakar da al'umma. Allah ta'ala ya kara mana imani. Allah madaukin sarki ya gafarta mana kurakurai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.